Nokia kenan. A nan ga cikakken tarihin shahararre kuma gawurtaccen tsohon kamfanin wayar nan, wato Nokia. Duniyar fikira. Kafuwa tsakanin shekarun 1865 zuwa shekarar 1900. An kafa kamfanin Nokia a shekarar 1865 a ƙasar Finland ta hannun Fredrik Idestam, wanda ya kasance injiniya ne daga ƙasar Sweden. Da farko ba kamfanin waya bane, ya kasance kamfanin ƙera takarda ne wanda ke a bakin kogin Nokian Virta, wanda daga sunan wannan kogi ne aka samu sunan Nokia. A cikin ƙarshen ƙarni na 19, kamfanin ya shiga harkar samar da kayan roba da kuma cables, wato wayoyi. Haɗin kai da kuma faɗaɗa tsakanin shekarar 1900 zuwa shekarar 1960. A shekarar 1918 ne wani attajiri mai suna Arvid Wikstrom ya shiga harkar, inda ya haɗa kamfanonin roba da na wutar lantarki da kuma kamfanin na Nokia. Ta hanyar haɗa kamfanonin uku wuri ɗaya, an kafa Nokia Corporation a shekarar 1967. Kamfanonin uku su ne Finnish Rubber Works, wanda ke ƙera takalmi, tayoyi da kuma roba, sai kuma Finnish Cable Works, wanda yake ƙera wayoyi da kayan lantarki, sai kuma Nokia Company, wanda ke ƙera takardu. Shigowa harkar sadarwa a cikin shekarun 1960 zuwa shekarar 1970, kamfanin Nokia sun fara shiga harkar telecommunication ta hanyar haɗin kai da kamfanin Salora, wani kamfani da ya fara ƙera rediyo da talabijin. A cikin shekarar 1981 an ƙirƙiri Nordic Mobile Telephone, wato NMT, wacce ita ce sabis ɗin wayar hannu ta farko a duniya, kuma kamfanin Nokia ne suka taka rawar gani wurin samar da kayan aikin. Shigowa zamanin wayoyin hannu a cikin shekarar 1987, kamfanin Nokia ya ƙaddamar da wayar shi ta farko a duniya mai suna Mobira Cityman 900, kuma wayar ta shahara sosai a duniya saboda shugaban Soviet Union Mikhail Gorbachev ya yi amfani da ita. A cikin shekarar 1992, CEO na kamfanin Nokia na lokacin, wato Jorma Ollila, ya mai da hankali kan kera wayoyin hannu kawai, inda ya bar sauran harkokin samar da roba da takarda. Kuma a wannan lokacin ne aka fara amfani da logo mai shudi da fari, wato Nokia Connecting People. A cikin shekarun 1990 zuwa shekarar 2000, kamfanin Nokia ya zama babban kamfanin samar da wayar hannu mafi girma a duniya. Zamanin girmama da kuma mulkar kasuwannin waya, kamfanin Nokia ya mallaki sama da kashi 40 na kasuwar wayoyin duniya. A farkon shekarun 2000, kamfanin Nokia sun ƙirƙiri Symbian OS, wanda ya zama tsohon tsarin aiki na wayoyi masu kaifin basira. Snake Game ya shahara a cikin yawancin wayoyin Nokia. Raguwar ƙarfi zuwa shekarar 2007, lokacin da Apple suka fito da iPhone da kuma shigowar Google Android, kamfanin Nokia sun kasa samar da sabbin fasahohi cikin sauri. Symbian OS ya fara lalacewa, kuma mutane take suka koma amfani da iOS da kuma Android. A shekarar 2011, Nokia sun ƙulla haɗin gwiwa da Microsoft, inda suka kaddamar da Nokia Lumia Series mai amfani da Windows Phone OS. Sai dai matsalar wayar bata samu karɓuwa a duniya ba. A shekarar 2014, kamfanin Nokia ta sayar da sashen wayoyinta ga Microsoft, wanda daga baya ya zama Microsoft Mobile. Bayan sayar da sashen wayoyinta, kamfanin Nokia ta koma kan fasahar sadarwa na 5G network infrastructure. Kamfanin ya ci gaba da kasancewa babban kamfani a fannin telecom equipment kamar Huawei da Ericsson. A shekarar 2016 ne wani kamfani mai suna HMD Global, wanda ke a ƙasar Finland, ya sayi lasisin amfani da sunan Nokia don fara ƙera wayoyin Android smartphones. A wannan lokaci an fara ganin Nokia Android phones a kasuwa. Wasu daga cikin abubuwan da Nokia ta shahara da su sun haɗa da ringtone ɗinta da kuma sunan Connecting People, wanda ya shahara a duniya. Nokia ta kasance alama ta farko ta wayar hannu kafin zuwan Android da kuma iPhone. To wannan dai shine. Ku faɗa mana wani abu da za ku yi tuna wayar Nokia da shi. Wannan duniyar fikira ce. Fatan za ku yi follow, ku yi like. Mu haɗa bidiyo na gaba.